Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ake cewa wai yana ina, ta faɗa tana kallon wurin, ya dawo yana ɓangaren shi, in ji amaryar. Miƙewa uwar gida ta tana cewa ya kamata na yi magana da shi, ta faɗa tana barin side ɗin. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Don Allah kar ki damu kanki, kin san halin Salim ba zai ɗauki wannan shashancin ba. Ta ya zai nemi wannan yarinyar bayan akwai manyan mata a cikin gari? Na sani, amma ya zama dole in yi mishi magana. In ma shi yake yi ya daina, in har Alhaji ya ji wannan zance matsala za a samu, ta faɗa tana ficewa. Compound ɗin gidan ta fita, compound ɗin gidan na da girma sosai. Wata ƙaramar fat ta nufa, a cikin ɓangaren kam wani saurayi ne kwance kan kujera. Ya yi rubda ciki. Daga shi sai ƙaramin wando da singileti, hannunsa babba waya ce yana chatting. Saurayin ba zai wuce shekara 27 zuwa 28 ba. Kyakkyawan saurayi ne, kana ganin shi kaga saurayi kuma cikakke neat da shi. Ɗakin shi ya yi neat sosai, yana jin an buɗe ƙofar ya ɗaga kai, ganin mom ɗin shi yasa ya saurin miƙewa zaune. Yana matsa ƙafa alamar yana yin wani abu mara kyau a cikin wayarsa ta zo. Wannan shine Salim, mutumin banza, wanda idon shi bai wuce mata, ko iyayen suna ji ana kiran shi da hakan amma ba su san menene meaning ɗin abin da Casanova yake nufi ba. Hakan na nufin mayen mata da kowace mace ya ɗora ido a kanta bai iya ɗaukewa. Abin da yasa abokan shi suke kiran shi da wannan suna saboda tunda suke ba su taɓa ganin manemin mata irin Salim ba. Nashi kamar har da illa, saboda duk yadda mace take ba ta wuce idon shi sai dai in bai samu ba. Yana da karatu sosai, yayi digiri ɗinsa, amma sam kaman bai yi ba saboda yadda yake neman mata. Har waɗanda suka kasance ƙasa da class ɗinsa. In har zai fita daga gida to sai ya dawo da mace har cikin gida, amma iyayensa ba su sani ba saboda bakin shi haɗe yake da mai gadi. Abubuwan da yake buƙata a mace ya bata 2,000 kawai ya isa. In kuma ta zo kan masu aikin gida kam baya ba su komai, sai dai yayi treating ɗinsu cikin tsananin tsoro da dasa musu wuƙa da dasa musu tsoron shi. Koyaushe yana dasa musu tsoro muddin suka yi wata magana. Duk iskancin nan da yake idanuwan shi ba su nunawa. Yana nunawa ne shi gentle ne sannan kuma mai nutsuwa, handsome face da baka taɓa cewa shine ke neman mata ba. Abin takaici har masu kawo musu fura bai bari ba, da ya leƙa sun fita sai ya bi su ya ba su 500 su same shi a gidan gonar mahaifin shi. Ya riƙa yin amfani da su cikin yanayi na rashin imani. Duk yarinyar da zai samu sai ta yi kuka da kanta saboda kukansu shine nishaɗin shi. In short, bai ji ya danna mace tana ihu ya rufe mata baki ba. Bai samun satisfaction. Bai samun satisfaction. Yana amfani da hakan yana jin daɗin kukan da 'yan mata suke yi. Bai sati bai yi mu'amala da mace ba. Ko mijin mata bai kai shi amfani da mace ba. Ko miji mai aure. Kullum in zai fita daga gida addu'ar shi ya haɗu da wacce zai yi raping ya yi cikin mota. Duk wani chance da zai samu in dai da mace zai yi shi, hakan ya fi masa daɗi. Lokacin da Maimuna na gidan tamkar matar shi ya maida ita. Ƙaranci ya sadu da ita sau uku ko sau huɗu a sati. In ya shigo ɓangaren mom ɗin shi, kallo ɗaya zai mata ta gane abin da yake nufi. Sam ba ta son hakan amma babu yadda ta iya, ba ta da wani choice. A kullum abin da yake ce mata in har ta faɗi sai ya kashe ta. Hajiya Rashida mace ce wadda ta kasance mara lura. Duk yadda tafiyar yarinyar nan yake sauya ba ta lura, maybe saboda ba 'yarta ba ce. In ƙarfe 8 ya yi za ta shiga ciki a nan sannan ba za ta fito ba har sai wata ranar. Ita kuma tsoro ya hana ta ganin hana ta ƙin shiga wajen ɓangaren Salim. Haka mai gadi na kallo amma bai cewa komai saboda kuɗin da yake bashi. Kullum yana bashi ƙarancin 1,000 a wata, yana tara kuɗi masu yawa. Amma baya iya cewa komai saboda baya son ya rasa aikinsa da kuma waɗannan kyaututtuka. Wani lokacin abin na mishi ciwo yadda yara ke fitowa cikin tsananin ciwo saboda ya haifi yara.
Mai aikin Hajiya Rashida ɗaya, ita kuma mai aikin Hajiya Shukura ɗaya. Mai ɗan samun sauƙin ita ce mai aikin Hajiya Shukura, wato kishiyar mahaifiyar shi. Yana gyara zaman shi sai ƙoƙarin ɓoye jikin shi yake yi. Tsakanin cinyoyin shi kawai yake, wayar shi ya kifa face ɗinta alaman yana wani abu ko kuma yana wani abu cikin wayar. Yana kallon irin dirty movie ɗin nan. Ƙura mishi ido Hajiya Rashida ta yi tana kallon yadda idanun suka yi ja kamar ba nashi ba. Sauke su yayi before ya ce, "Mommy, ke da kanki? Wai baki kira ni ba?" Ya faɗa cikin sanyin muryarsa da take nuna innocent ɗin shi. Waje ta samu ta zauna bayan ta kalli fuskar ɗan nata da ya kasance na farko wanda yake da ƙannai mata guda biyar. Magana ce take tafe da ni, sannan kuma magana ce serious. Mommy, serious one kuma? Mommy, menene ya faru? Ya tambaye ta gabansa na faɗuwa. Shiru ne ya ɗan biyo baya ya ce, "Me ya tsakaninka da Maimuna?" Ta tambaye shi tana kallon shi cikin idanuwansa. Maimuna? Maimuna, Mommy? Wace ce haka? Ya faɗa kamar tun da yake bai taɓa jin sunanta ba. Alhalin duk sanda yake saduwa da ita haka zai dinga ihu yana kiran sunanta. Ya samu ƴar 15 yana turmushewa. Baka san Maimuna ba? Ta sake tambayar shi. Mommy, ni ban gane wace Maimunan ba. A cikin familin nan take? Ya tambaye ta. Baka san Maimuna mai aiki na ba? Oh, sunanta Maimuna kenan. Mommy, me yasa ke tambaya ta da alaƙa tsakanina da mai aiki? Abin da ya faɗa kenan. Abinka da ɗan bariki, ko kaɗan babu alaman wani laifi a idanun shi, amma cikin zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Dan da ta taɓa shi a lokacin za ta ji wani zazzaɓi yana ƙoƙarin rufe shi. Well, ɗazun mom ɗinta ta kawo ta, wai tana da ciki kuma ta ce kai ne. Bata ƙarasa ba, yayi wani harzuƙa kamar mai gaskiya ya fara cewa, "Wallahi Mommy, hukuma ce kawai za ta raba ni da su. Uban me zan yi da mai aiki? Haka nan dan ɓata min suna sai duk wata jaka da daƙiƙiya suna ambatar sunana," ya faɗa cikin serious temper, wanda hakan har tsoro ya bawa Mommy. Ka kwantar da hankalinka Salim, ban ce kai kai ba. No mom, kar ki faɗa min na kwantar da hankalina. Ya za su dinga ɓata min suna? Wanne lalacewa zai sa in kusanci 'yar aiki a cikin wannan duniyar? Haka waccan ma ta ce ni, yanzu kuma ga wannan, ni wallahi ban yarda ba, ya faɗa yana tada jijiyoyin wuya, yana nuna gaskiyarsa. Na ji, ka kwantar da hankalinka kawai. Neman suna ke damun su. Wannan shine matsalar da yaran matsiyata. Suna son su samu suna ta kowace hanya cikin ƙarfi. Kawai abin da ya sa na tambaye ka, ina so in tabbatar ne saboda ka san idan dad ɗinka ya ji wannan zance, zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai. Amma tunda ka tabbatar min da cewa haka, shikenan, ta faɗa tana miƙewa. Shi ko sai faman shafa goshin shi yake, heart ɗin shi na bugawa da sauri don jin sunan dad ɗin nashi. Ya san baban shi baya ɗaukan nonsense, duk iskancin shi yana tsoron ranar dad ɗin shi zai kama shi. Shi mutum ne da yake da golden heart, shi kanshi yakan fatan ya daina wannan amfanin da yake da mata, amma da ya ce ya daina, yana ganin wata abin shi zai miƙe kamar an yi mishi asiri. Fita yayi, Hajiya Rashida ta yi bar shi a nan tsaye. Yana ganin ta yi nisa ya ɗauki wayar shi ya dialing number friend ɗin shi mai suna Salman. Daga ɓangaren ya ji ana cewa, "Castini Castinova, ya kake?" Cikin damuwa Salim ya ce, "Baba, wani abin ya sake faruwa, na sake aikata wani babban kuskure. Wai wannan yarinyar tana da ciki," ya faɗa. Yana kallon window, yana kallon mom ɗin shi da ke shiga part ɗinta. Wacce daga cikin su? Maimuna take kowa? Yo, tunda kana ci babu condom ba dole ba, wallahi Salim naka yana yawa. Ya kamata ka yi hankali ba, ni dai na faɗa maka, in ji abokin nashi. Kai ma ka san ba zan iya amfani da wani condom ba. Jan ka je ka yi aure. In yi aure in dinga cin ɗaya kullum, gaskiya ba zan iya ba. Ya amsa mishi yana dariya, abokin shi yana cewa, "Kana cikin babbar matsala. Abubuwan naka fa yana yawa, yanzu ka je ka ɗura 'yar mutane ciki, ƙarshen ta idan aka bari ta haihu sai ta haifo mai kama da kai, kaga shikenan asirinka ya tonu. Ya kamata, please, ka daina wannan maganar." A'a, ka daina yi wa 'yan mata ciki Salman, idan zan daina gaba ɗaya da na ji daɗi, amma wallahi ban iyawa. Ni kaina ban iya dainawa. Yanzu meye abin yi? Ka yawaita azumi to. Ni ba abin da na tambaye ka ba ne, kawai ina tambayar ka ne ya zan yi da zancen Maimuna. Ni wallahi ban ma gama morarta ba. Yarinyar nan ce akwai shegen daɗi. Kai malam, ba za ka gane ba, ya faɗa yana ɗaura hannu kan bakin shi tare da tura yatsa ciki. Kai dai ka sani, za mu haɗu yau ko, in ji Salman. Eh, zuwa ƙarfe 4 zan fito, ka ajiye min kayan daɗi, in ji Salim. Kar har yanzu kayan daɗin in ba mace ka samu ba, babu daɗi da zaka ji, banza kawai.
Sannan bari in baka warning, kar in ganka kana kallon Aisha na mamajo kawai, in ji Salman. Dariya Salamin ya ce, "Waye ce Aisha? Ni ban san su ba. Free me in ji abin da ke damun ka," ya faɗa yana kashe wayarsa tare da dariya saboda yadda ya ga abokin nashi na neman gano shi. Koyaushe yana kallon ƙanwar tashi wadda bata wuce shekara 17 ba. In ya mace yana tunanin yadda take, kawai koyaushe yana tunanin yadda zai yi amfani da ita. Duk iskancin da yake bai taɓa tunanin aure ba, kawai gani yake in aka haɗa shi da mace guda tal an gama da shi. Cikin ranar su Hajjo suka je gidan Kawu Saminu suka amso akuyar wadda tana da ciki suka kai kasuwa. In ka ga yadda Hajjo ke sauri ka san tunaninta na wajen ƙannenta. Ta san suna dawowa daga makaranta suna zuwa kasuwa aka sayi akuyar a 12,000. Ko ɓata lokaci bata yi ba ta kashe kuɗi wajen sayan kayan abinci. Mostly garin kwaki da ƙuli, don sai da ta sayi kwaki tiya 5, abin da ya rage mata kuɗin sauran 5,000 bakinta ya bushe ƙamas sannan bata minti 2 hawaye bai taru a idanunta ba, amma sai ta yi saurin mai da su. Kawai tana tunanin mum ɗinta bata gida yanzu. Kasancewarta ita kaɗai yana ƙoƙarin kashe ta. Da sauri take tafiya ɗauke da buhun kayan da ta saya bisa kanta. Hanne ta ce, "Don Allah ta saya mana ruwa mu sha." Sai a lokacin ta fidda 5 cikin kuɗinta ta sayi ruwa ta bata, amma ita bata sha ba. Har sai da suka zo wajen da aka ajiye tulu da cup a bakin masallaci ta ɗebi ruwa ta sha. Daga nan suka ci gaba da tafiya. Suna isowa gidan ta ga ƙannenta zaune a ƙofar gidansu. Bakin su bushe kamar tun da aka haife su basu taɓa shan ruwa ba. Ƙaramar 'yar shekara 7 na kwance ƙasa da kayan makaranta a jikinta. Da gani yunwa ce kawai yake wahalar da ita. Tana ganin su ta saurin ƙarasowa wajen. Ita kanta har jikinta rawa yake saboda yunwa. Suna ganin ta suka miƙe zaune. Ɗaya mai shekara 10 ta ce, "Ina inna?" "Babu kowa gida Hajjo, yunwa muke ji," ta faɗa lokacin tana kallon ‘yar uwarta ta. Hanne ce ta ce, "Hajjo, bari in tafi, sai an jima zan dawo. Ki tsaya in baki ko 100 ne," in ji Hajjo da ke sauke kayan kanta. "A'a, babu komai. Ki ƙara da kuɗin hidima," ta faɗa mata tana murmushi. Godiya Hajjo ta yi mata ta shiga ciki, ƙannenta na biye da ita kamar bindi. Sai tambayar inna suke, ta rasa abin da za ta faɗa musu. Abin da ta tuna na farko shine ta jiƙa musu gari, kasancewar har suga ta siya. Ita kanta tana jin yunwa, amma sam tashin hankalinta bai barinta ta ci. Tana kallon yadda suke da uban garin tana fargabar meye zai faru idan kuɗin su ya ƙare. Ko kaɗan bata yi tunanin mahaifinta ba, saboda da shi da babu duk ɗaya ne a wajenta. Tunawa ta yi da awarar da suke yi. Ta riga ta san 5,000 zai ishe ta su fara awara da jari su ƙara buɗe jari. Miƙewa ta ta kalli babbar cikinsu. "Anisa, in kun gama ki gyara wajen, ku ɗebo ruwa ku yi wanka, zan je kasuwa in haɗo kayan awara," ta faɗa tana ɗaukan tsohon hijab ɗinta. Hajjo ƙarama ce, amma tana ɗaukan abubuwa da yawa a shoulder ɗinta. Kyakkyawa ce sosai da kuma cikakken ƙirji. Ko bra ɗin kirki ba ta da shi da za ta saka ba. Wani lokacin tana tafiya hannunta cikin hijab saboda dukkanin surorin jikinta suna fitowa. Wani lokacin ta ce, "Ina ma ana ba da kyautar nonuwa da na bawa Hanne nawa, na amshi na Hanne," take faɗa wa innarta, kasancewar Hanne ba ta da su sosai. Ba ta da tsawo sosai kuma ba ta da daga cikin gajeru. Ita dai normal take, waist ɗinta ɗan ƙarami. Abin da ya fi komai girma a jikinta shine ƙirjinta. Tafiya take daga gidan tana tunanin yunwar da take ji. A ƙasar Ingila kam wani saurayi ne wajen faɗin kyawunsa ɓata lokaci ne da kuma ɓata yawun baki. Ya haɗu sosai, daga shi sai short, yana tsaye a gym yana motsa jiki, yana ta gumi sosai. Da wata sweet sai wata baby mai kyau kaman shi ta saka tawul ta goge mishi jiki. Da gani ita ɗin Iyoba ce, amma skin ɗin shi har ya fi nasu kyau da ɗaukan ido, kuma yanayin farin shi ya bambanta da nasu. Hasken shi mai kyau ne sosai saɓanin irin na Turawa. Yana da kyakkyawan jiki da ke kama da na 'yan dambe. Yana exercise sosai, yana kallon kanshi ta cikin madubi. For the past 17 years yana tunanin abu guda. Yadda matar baban shi take threatening ɗin shi da wuƙa yanzu ba ya mai mishi abin dariya. Duk sanda ya tuna sai ya saki murmushi. Duk wanda ke ganin kyau ɗin Mudassir sanda yake yaro zai yi mamaki saboda yadda ya koma, kyau ya ƙaru sosai. She is perfect gentle man now. Yana da kuma kyakkyawar zuciya. Yana son ya zama footballer, amma abin da ya fi masa muhimmanci a rayuwarsa ya hana shi mai da hankali ya yi signing contract ɗin shiga ƙwallo.
Full time kusan shekara 2 kenan da partner ɗin shi ke kira ya dawo gida, amma sai ya dinga playing ɗin shi yana cewa ya bari ya kammala karatu. Kullum ƙaryar da yake mishi in ya kira ya samu wata admission. Mudassir yana tare da mutane cikin kwanciyar hankali, sai dai wayanda suka zama cikin 'yan baƙin ciki. Wannan so da ƙauna da ke tsakanin shi da dad ɗin shi ya ƙara girma da ƙarfi sosai. A new company da baban shi ya buɗe, ya gina da sunan shi ne, Mudassir Nigeria Limited. Wayanda suka sani sun san sunan, sun san kuma saboda ɗansa ya saka. Wasu kuma su yi tunanin saboda sunan shi ne. A ƙasar shi ne jagaba wajen komai a intanet, saboda abubuwan su zo masa da sauƙi. Shi ya nemi wanda za su yi zane suka yi decorating komai. Yana ta gode wa Allah da ya bashi wannan ƙarin dukiya da ya samu. Alhaji Mudassir ya zama babban mutum cikin shekara 17, sunan shi ya je wurare daban-daban na duniya. Duk wani babban mutum zai san Mudassir. Duk arzikin da mahaifin Mudassir bai sa Mudassir ya sa sha'awar dawowa gida ba, as komai nashi ya koma na Turawa. Amma yana ƙoƙarin bin abin da mahaifinsa ya faɗa masa. In yana Hausa bai shiga sosai, Hausan shi kamar yana Turanci saboda yadda yake fiddo da word ɗin shi. Yana neman samun nutsuwa, wanda shi ya sa ya yi choosing zaman shi a nan, bai son single hayaniya, amma dad ɗin shi ba zai fahimci hakan ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.